Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu. Barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa tare da ni Fatima Umar Chikaire. A yau dai ina so zan kawo mana wa'yansu wani nau'i na kalan abinci wadda asali dai na ƙasar Indiya ne. So ina so za mu iya ƙoƙarin mu nuna muku yadda za ku yi abinci mai ƙawatarwa wadda zai ba wa mai gida daman jin daɗin abin da ake yi, kuma za a iya samun dai a sanadin irin waɗannan samun nau'uka na abincin, za mu iya samun ƙarin ilimi a harkan yadda za mu sarrafa abincinmu a cikin gidajenmu. So ba tare da ɗaukan wani lokaci ba, ina so zan nuna muku abubuwan da za mu buƙata domin yin wannan abincin. So sunan abincinmu dai yau da za mu yi chicken curry ne. So Indian chicken curry za mu yi yau. So na farko dai muna da, akwai a cikin abubuwan da za mu buƙata, muna da, akwai gishiri a nan, sannan akwai seasoning ɗinmu, sannan akwai Okay, wannan akwai gishiri, akwai seasoning, muna kiran shi ɗanɗano, sannan akwai turmeric, kurkum kenan, sannan muna da corn flour, sannan muna da madaran kwakwa, wato coconut milk, sannan muna da ɗan attarugu, muna da curry ɗan kaɗan, sannan kuma muna buƙatar ginger, albasa da tafarnuwa, sai wannan barkono, citta ne, sorry, barkono ne, amma ɗanyen barkono, sannan kuma wannan ganyen mu ne na coriander.
Sorry, ko za ki sake yin saurin?
So za ki iya amfani da kowane irin ganye in ba za ki samu coriander ba, kamar ko da irin su lawashi hakan nan. So wannan cardamom, green cardamom, wannan mustard seed, wannan coriander seed, wannan kuma cumin seed, sai kuma chicken breast ɗinmu. So mun riga da mun gyara shi yadda ya kamata, yanka shi kawai za mu yi mu soma da abinci. So na farko dai ina so zan nuna muku. So za mu haɗa spices ɗinmu gabaki ɗaya, waɗanda muka lissafo muku: cumin, cardamom da mustard seed, sannan kuma da coriander seed. So normally ya kamata dama a duk lokacin da za ki soma amfani da waɗannan spices ɗin, ya kamata ki ɗan yi toasting ɗinsu a cikin dry pan, ko kuma ki saka ɗan man gyaɗa, ki ɗan yi toasting ɗinsa first kafin ki kai ga soya, domin yin hakan yakan ba shi daman fitar da asalin ƙanshinsa, domin in kika ajiye shi, a duk lokacin da kika ɗan ajiye shi zai ɗan yi sanyi haka, amma a duk lokacin da kika saka shi zai ɗan farfaɗo da ƙanshinsa sosai. So zan haɗa su gabaki ɗaya a lokaci guda. Zan saka shi. Na ɗan rage wutan kaɗan. So ba kya buƙatar man gyaɗa da yawa, domin shi man wannan ɗin kwakwan yana da mai. So wannan don ya ɗan tasar mana da aiki da shi ne. So yana ɗan yin sa a hankali.
Kina gani? Kina ciki?
Kina buƙatar ki yanka albasan ki daidai yadda ya kamata. In kina son su ƙanana, ba matsala. In manya kike so dai, duka ba wani damuwa. So rabin albasa ya isa. So za ki ɗauki chili ɗinki, suna kiran shi barkono, ɗanyen barkono. In ba kya buƙatar ɗanyen barkono, za ki iya barin shi. In ba ki samu ba, za ki iya bari, ba dole ba ne. Optional ne.
Daga kun ji ya soma, wannan ɗin spices ɗinku sun ɗan soma ƙara haka, to alamun ya soma ya yi abin da ake buƙata, domin sun ɗan soma farfashewa. So za ki ɗan saka garlic ɗinki da ɗan ginger. Za mu yanka chicken breast ɗinmu. So kina buƙatar shi ki kamar yankan nama. Sorry, wannan ɗinmu na citta ne. So za ki iya yanka shi iya girman da kike so. So kina so za ki saka attarugu daidai abin da kike so. Muna da nau'ukan yin chicken curry da dama. So wannan yana daga ɗaya daga cikinsu. So za mu yi seasoning ɗin shi naman mu. Curry ne, sai wannan corn flour. Suna kiran shi corn flour, suna kiransa da cornstarch. Wannan turmeric ne, kurkum ɗinmu, shi zai ba shi colour ɗin da ya kamata. Sai wannan seasoning ɗinmu ne. Wannan gishiri. So a wannan, at this point za ki iya, a wannan ɗin stage ɗin da muke, za ki iya saka masa ko da misali barkono, in ke mai son barkono ne, in kuma ba ki son barkono ko mai gida baya son barkono, za ki iya barin shi haka, sai wanda muka saka a nan ya isar masa. So za ki iya barin shi haka yayi marinating for as long as kike so. So shi corn flour ɗin da muka saka ko cornstarch ɗin shine zai yi thickening mana miya. So So in kina misali, shi wannan miya dai za ki iya cin shi da shinkafa, za ki iya cin shi da spaghetti, amma dai tunda muka ce India, duka inda muka ce India mun san dai suna son shinkafa sosai. So kamar yadda suke serving ɗin shi haka insha Allahu mu ma za mu yi serving ɗinsa. So za mu yi serving ɗin shi da shinkafa. So wannan dai ya nuna miki akan ba lallai sai jar miya kaɗai za ki iya yi wa mai gida ba. Akwai nau'ukan sauces da yawa, miya da yawa da wadda za ki iya yi wa mai gida ko da yaushe. Tunda muna so abincinmu kullum ya kamata ya kasance abincin da babu man gyaɗa, muna son man gyaɗa sosai. So in kun lura ban yi amfani da man gyaɗa sosai ba. Sannan kuma kamar yadda na faɗa muku ɗazu, shi dai kwakwan yana ɗauke da asalin man jikinsa. So in muka saka zai fito da mai ɗin, amma shi man kwakwa asali dama kamar yadda muka sani yana da kyau kuma yana da amfani a jikin ɗan adam sosai. So kasancewan shi chicken breast, wato ƙirjin kaza, bai daɗewa, bai ɗaukan lokaci sosai wajen yiwuwa da wajen dafuwa. So ba ma buƙatan ya jima a kan wuta sosai. In ba haka ba zai sa shi yayi tauri. So wannan kwakwan mu ne, ruwan madaran kwakwa, wato coconut milk. So shine ruwan namu, shine ruwan miyan mu da za mu yi amfani da shi. So in ba kya son man gyaɗa, za ki iya saka kunun man gyaɗan kwakwa, ki yi abincin da shi, duka zai ƙara masa ƙanshi da daɗi. Ina so zan taɓa in ji yaya nau'in. Bari mu ɗan ƙara gishiri ɗan kaɗan. So wannan za mu yi garnishing da shi ne. So in ba za ki samu wannan ba, kar ki damu, ki nemi lawashin ki kawai ki yanka, sai ki yi amfani da shi cikin sauƙi. So kun ga yadda kalansa ya zama? Bai ya ɗaukan lokaci ko kaɗan shi lokacin da kike dafawa. So zai iya kasancewa abincin da mai gida kawai yana dawowa, yana ma gida kafin dai ya ɗan kintsa, Za ki iya ki yi hanzari ki ɗaura shi. So yana dawowa, yana fitowa kawai za ki ɗauka ki bashi. So yana daga cikin abincin da yake da daɗi kuma yake baya ɗaukan lokaci, ba kamar irin jar miyan da muka saba na stew ba ne. So kamar yadda ɗazu na gaya muku, shi dai chicken breast baya ɗaukan wani lokaci yake dafuwa. So za ki iya serving ɗin shi a kusan ko me kike so. Wannan dai kamar yadda muka sani asalin kwanukan su ne su da suke amfani da shi a can. So za ki iya serving ɗin shi kamar ɗazu in kun lura na fito da wani. So za ki iya ki nemi tray, suna yawan amfani da su a kayan silver. So za ki iya, in kina so ki burge mai gida, so abin da kike buƙata kawai ki samu irin waɗannan in kina da damar yi, sai ki saka masa, ko kuma irin namu na gargajiya na silver, duka babu matsala. Ki saka masa shinkafansa a nan, miyansa a nan. So duka yana daga cikin abin da yake ƙawatar da abincinmu. Ba lallai kullum sai a kula ba, ba lallai kullum sai a cikin plate ba. So duk abin da ya sawwaƙa miki za ki iya samu. So ki ina ga ba tare da wani wannan ɗin, kar mu bar shi miyan mu ya ɗauki lokaci sosai ya yi tauri naman, za mu iya kashe shi haka. In yi magana? Zan iya serving muku shi haka. Serving ɗin shi da shinkafa. Kun ga yadda colour ɗinsa ya yi. So wannan for garnishing ne. So in kina so za ki iya sakawa da lemun tsami, sai ki serving ɗin shi. So ga abincinku na chicken curry ɗinku da rice ɗinku. Alhamdulillahi, ga dai abin da muka samu muka nuna muku shi yau, wato chicken curry ɗinmu. So da fatan uwar gida, amarya, za ku gwada domin burge iyalanku. So ku kasance tare da ni a wani shirin namu na gaba in Allah ya kai mu da rai da lafiya wani sati. Na gode, ma'assalam.